Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu barik ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuhin wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma barkanku da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuran. Alhamdulillahi, a yau muna tafe da ainihin sirri wanda yake mabuɗi, kuma wato sirri ne na neman nasara, mabuɗin shekara da kuma samun nasara a cikin wannan shekara insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci ga al'umma, shi yasa muka jajirce muka ƙwaƙulo muku shi domin kowa ya amfana insha Allahu ta'ala. Ya yadda ake wannan sirri, wato da farko za ka samu sunanka ko sunanki da sunan mahaifiyarka ko da sunan mahaifiyarki, sai a buge adadin wannan suna. Idan an buge adadin wannan suna, shikenan sai a haɗa da adadin hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine adadin ta 450. Bayan an yi wannan an haɗe, sai ka haɗe da sunan garin da kake, ko sunan garin da kike, sai shi ma sai a buge adadin shi. Kamar misali Kano, ko Kaduna ko Lagos ko ina ne duka dai, to ana so a buge adadin sunan wannan gari. Na farko sunan mutum da sunan mahaifiyarsa da sunan garin da yake. Yauwa, to in aka buge su sai a ƙara 450 a kai, shine adadin hasbunallahu wa ni'mal wakil. To bayan an yi wannan, shikenan sai a zo a ɗauki ya Aliyu ya Azimu. Ya Aliyu ya Azimu, shi ma za a buge sunan, za a buge adadin shi gaba ɗaya. In aka buge adadin waɗannan sunaye na Allah, shikenan sai a zo abin da ka haɗa wancan da sunanka da sunan mahaifiyarka da sunan garin da kake da kuma hasbunallahu, adadin hasbunallahu da aka haɗa, to sai a zo a ninka su sau adadin ya Aliyu ya Azimu. Wato za a ninka su sau 1130 kenan. Shine adadin ya Aliyu ya Azimu, 1130. Yauwa, to adadin da ya baka shine za ka ja hasbunallahu wa ni'mal wakil adadin wannan sunan. Adadin wannan abu da ya baka. Kar a manta sunanka da sunan mahaifiyarka da sunan garin da kake da kuma adadin hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Yauwa, su ne za a haɗe gaba ɗaya sai ka ninka su sai kai sau 1130. To adadin da ya baka shine za ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu wannan adadin. Wanda ba zai iya fitarwa ba ya samu wani malami ko wanda ya yarda da shi ya fitar masa da shi. Amma ana ba da sadaka, ya ba shi abin sadaka na farantawa. Ba ƙa'ida za ku yi da shi ba. Wanda dai ka san dai ka faranta masa. Saboda so ake a samu haske a cikin wannan shekara. Waɗanda kuma ba su da wanda zai iya fitar musu, to za su iya yi mana magana ga lamba nan. Za mu fitar. Yauwa, in ka zo sai ka yi bayani cewa gashi gashi za a fitar maka da bayaninka da sunanka da sunan garin da kake da sunan mahaifiyarka, su ne abubuwan da za ka bayar. Insha Allahu ta'ala. Sai kuma abin sadaka ihsani. Duk inda za a fitar maka to ana buƙatar ka ba da abin sadaka. Insha Allahu ta'ala. Insha Allahu in dai an yi wannan, mutum wannan shekarar zai samu haske, zai samu ƙabuli, zai samu karɓuwa, zai samu nasarori a ciki insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.